One Arewa TV.
Tashar ku, zaɓin ku.
Muna cikin littafin nan ne mai suna Zuciya, wanda Aisha Muhammad ta wallafa. A shirin da ya gabata dai mun tsaya ne a daidai inda Little ta furzar da iska, sannan ta ce, "Fina kenan, ai gidan da ake da kuɗin an fi samun matsala akan kuɗin, balle ma idan dukiyar da mai ita." Na fita mata kallon mamaki. Little ta yi murmushi sannan ta ce, "Share kawai." To anan muka tsaya, yanzu da mu ɗora. Jiki a sanyaye na fita shiga wanka, samu wankan take amma tana ta nana ta kalaman Little, dukiyar da mai ita, kawu kenan, to in shine meye na neman kashe ya Asharaf? Ta daɗe kafin ta fito, tana fitowa ta ga Little ta ciro musu ɗinkin les anko ne shi ma. Nafi ita ma ta zauna ta kama shafe-shafe. A ɓangaren Ashraf kuwa, yana fita daga gidan ya nufi gidan abokin babansa, ko in ce lauya ɗin abbansa. Bayan sun gaisa ya ce dama so yake ya ɗauki mota ɗaya daga cikin motocinsa da ke gidan nan, ya ɗauko masa keys ɗin. Asharaf ya ɗau ɗaya, sannan suka yi sallama ya fita. Hanyar kwamfani ɗin ya nufa, ya sha kwana na ƙarshe ya hango wasu mutane kusan su 10 a cikin wata ƙatuwar mota baka, sai dai sun sauke gilas ɗin motar, sannan wasu sun zuro kansu suna duba hanya. Baƙaƙen kaya gare su, haka kuma ba za a gane su ba saboda tabaro baƙi da ke fuskar su. Asharaf ya rage gudu da ya zo kusa da su, sam su kam sun ɗauke kai daga kallon motarsa, ganin ba irin tasa ba ce wanda aka ba su umarni. Hakan ya ba shi damar ganin yawan mutanen da ke ciki, sannan ya wuce. Lalle ya tabbatar shi suke nema, saboda ya zo giftawa ya ji wani ya ce, "Wai ya har yanzu ban ga mota ƙirar Mercedes ɗin ba?" Wai ai ya tabbatar nan zai biyo. Asharaf ya gifta su, zuciyarsa fal da mamaki. Me ke faruwa? Me Nafisa ta sani? Me ta ji? Ya ƙara sagun aikin su, nan ya tadda 'yan tim ɗinsa sun daɗe da zuwa, nan ya zauna suka fara abin da ya kawo su. Suna fi an sha kwalliya suna fitowa, Habib na yin fakin. Tun daga nesa Little ta hango shi, ta saki wani lallausan murmushi na farin ciki. Na fita kalle ta, sannan ta kalli inda take kallo, ganin ya Habib ya sa ta yi murmushi ita ma ta ce, "Little, a dinga ƙoƙarin dannewa irin wannan nuna soyayya kirikiri haka." Little ta harare ta sannan ta ce, "Haka nake miki." Na fi ta ɗan rangwaɗa kai ta ce, "Little kenan." Juyowa ya yi ya hango su, dan ya tsaya tare da ƙurawa Nafi ido. Gaskiya yarinyar nan type ɗinsa ce ba ƙarya. Har suka iso gun yana kallanta. Na fita ɗan haɗe fuska tare da kawar da kai gefe. Little ta matsa gunsa ta ce, "Ya Habib, daga ina haka?" Idanunsa na kan Nafi ya ce, "Wallahi wucewa na zo yi shine na shigo." Little ta kalli Nafi dan ta ga yadda yake kallanta, sai dai bata kawo wani abu ba ta ce, "Nafi ta yi kyau ko yaya?" Habib ya yi murmushi, "Sosai ma kuwa." Nafi ta matsa daga setinsa sannan ta ce, "Ina fa wani kyau, kowa ya ganki sai ya san ke ce kika kyau." Ta faɗa tare da cewa, "Ya Habib, ko ba haka ba?" Ya kalli Little, kunya ta ɗan kama shi, ya yi wani murmushin borin kunya ya ce, "Dama ai princess ita daban ce." Little ta saki murmushin farin ciki, ta kalle shi cikin ƙauna ta ce, "Ya Habib, yaushe za ka tafi?" Ya ce, "Zuwa la'asar, don ina son ganin Ashraf." Kai Little ta ɗaga ta ce, "Allah ya sa mu dawo mu same ka." Ya ce, "Amin," tare da satar kallon Nafi. Nan suka yi sallama suka shiga motar Little suka yi gaba abinsu. Su Umma kam da Asim suna zaune a falo suna jiran good news, tunda sun ga fitarsa daga gidan da motar Mercedes ɗin, wanda hakan ya sa Asim ya sanar da su sunan motar da nambanta. Sai dai jin shiru har 11 babu labari. Ya Asim ya kira, sun sanar da shi har yanzu motar bata wuce ba. Nan suka sake ƙara jinkirtawa zuwa azahar, nan ma aka ce mota bata wuce ba. Cikin takaici Asim ya kira wani ma'aikacin su na kamfani ya tambaye shi Asharaf ya zo. Ga mamakinsa jiya an ce tun ɗazu yana nan a ciki. Haushi da takaici suka turniƙe shi, ya kira su ya hau faɗa, sannan ya ce su tafi daga gun kafin ma a zargi wani abin daga gare su. Little kuwa sun kai bakin gate wayar ta ta fara kuka. Na fita zaro wayar daga cikin jakarta, ganin sunan Big Bro ya sa na fita saurin miƙa mata. Little ta amsa tare da gaida shi. Na fi duk ta tattara hankalin ta kan Little, tana son ta ji me yake cewa, sai dai ba ta jin komai sai amsar da Little take bashi. "Yaya, har mun fito fa," ta yi maganar tare da haɗe fuska. Na fi sai ji ta yi ta ce, "Yayi, dan Allah ka," da alama katse ta akai, wanda ta kasa ƙarasa maganar da cewa, "To yaya." Tana kashewa ta kashe motar.
Tare da kallon Nafi ranta duk a ɓace. Nafi ta kalle ta, "Ya akai?" Little ta ce, "Wai yaya ne ya ce ki je ki gyara mai ɓangaren sa." Nafi ta kalli Little da mamaki ta ce, "Ni kuma?" Little ta ɗaga kai alamar i. Nafi ta canza fuska sannan ta ce, "Matarsa fa, ita bata iya gyaran ba ne ko me yake nufi?" Little ta yi ƙaramin tsaki ta ce, "Wannan uwar son jikin me za ta yi banda chatting?" Nafi ta ɗaure fuska ta mau sannan ta ce, "Mu tafi kin ji?" Little ta kalle ta cikin mamaki ta ce, "Me kike nufi? Mu tafi inda za mu je fa?" Little kam ta yi mamakin Nafi dan bata taɓa tunanin za ta iya tura maganar ya Asharaf ba, ganin yadda take girmama shi. Little ta kalle ta ta ce, "Fina." Nafi ta yi murmushi ta ce, "Mu tafi kin ji? Wato matarsa ba za ta gyara musu muhallinsu ba, shine ni zan je in gyara musu, sannan ba kunya su shiga suna farin ciki, sannan gobe ma a ƙara kirana in gyara. To ba da ni ba wallahi." Little ta jinjina kai alamar ta gamsu da zancen Nafi, sai dai tana jiya mata ɓacin ran ya Asharaf. Iya kuluwa Nafi ta kulu, wato ita da bai damu da ita ba shine yake nema ya sa ta gyara musu ɓangaren su a lokacin da suke shirin fita. Ta ɗan yi kwafa kaɗan a ranta ta ce, "Ni ɗazu kamar zan zauce jin wani abu zai same shi, ni kuma wato wannan shine sakayyar da zai mun." Bata sake magana ba har suka isa gidan. Sai dai kana kallanta ka san ranta ɓace yake. A bakin gate Al'amin wanda ke zaune yana ganin su ya saki wata fara'a tare da miƙewa ya nufo su. Samnafi bata kula ma da shi ba har ya iso inda suke. Little ta mai murmushi sannan suka kalli Nafi wanda sam hankalinta baya kansu, sai ma ci gaba da tafiya da take yi. Hannu Little ta sa ta riƙo ta, wanda hakan ne ya sa Nafi ta juyo ta kalle ta. Ganin Al'amin ya tsaya ya sa ta mai kallon mamaki. Rausayar da kai yayi cikin kallon soyayya ya ce, "I am disappointed in Fina wallahi." Nafi ta kakaro murmushi sannan ta ce, "Sorry, wallahi ban kula ba, sam hankali na ma baya gurin." Ya dan shagwabe kaɗan ya ce, "In har damuwarki ba akan wani namiji bane na haƙura, in kuma har akan namiji ne bana jin zan haƙura wallahi." Little ta sake ta ta yi gaba ta bar su, ganin Al'amin ba kunya a gabanta yake wannan sakarcin. Nafi ta juya kai gefe sannan ta ce, "Just forget dan Allah. Ya kaje gida jiya?" Al'amin ya ƙura mata idanunsa wanda ya kashe su. Kai ka ce a haka idanunsa suke, ji ta yi ba za ta iya kallonsa ba. Hakan ya sa ta yi ƙasa da kanta. Ya ƙara matsowa sannan ya ce, "Fina, jiya na baki waya, amma san ko kunna ta ma baki ba, sannan yanzu kin wuce ni ko kallo na baki ba. Fina, please, kar ki wahalar da zuciyar da ke tsananin ƙaunarki." Nafi ta ɗago jiki a sanyaye ganin yadda har yanzu kallon nan yake mata ya sa ta ɗan kalli gefe sannan ta ce, "Ba haka bane, jiya bayan na shiga gida bacci ne ya ɗauke ni da wuri, yau kuma sam ban ganka ba wallahi." Al'amin ya yi ƙasa da kai sannan ya ce, "Ko dai?" Katse shi ta yi da cewa, "Al'amin, me yasa kake yawan complain ne? Na faɗa ma uzurina, why not kai believing mana da abin da na ce maka? Me yasa kake neman tursasa ni akan faɗar abin da ba shi ne ba?" Tana kainan ta juya ta nufi hanyar da za ta sada ta da cikin gida. Da sauri Al'amin ya sha gabanta tare da riƙe kunnuwansa guda biyu ya ce, "Sorry Fina, please." Nafi ta kalle shi bata ce mai komai ba, sai ƙoƙarin canza hanya ta yi gaba take yi. Bai san sanda ya riƙo hannunta ba. Nafi ta watsa mai wani irin mugun kallo sannan ta fisge hannunta ta yi gaba abinta. Kai ya dafe cikin tsananin tsoron abin da ya aikata, me za ta ɗauke shi? Nafi tana shiga ciki aka nuna mata ɗakin da su Little suke. Nan ta shiga ta tadda su ana ta hira, duk yanda suke so su ja ta da hira. Ta ƙi aminta, a ƙarshe ma kwanciya ta yi, bata san sanda bacci ya yi gaba da ita ba. Can cikin bacci ta ji Little na tashinta, ta buɗe ido a hankali. Little ta kalle ta ta ce, "Fina, ya za mu yi?" Nafi ta mata wani irin kallo na me fa? Little ta ce, "Ran yaya ya ɓaci, yana waje yana jiran ki." Idanu ta zaro, gaban ta yanke ya faɗi, ta miƙe zaune da sauri ta ce, "Da gaske?" Little ta ce, "Wallahi ya ce ki fita yanzu nan, in kuwa kika bari ya shigo sai ranki ya ɓaci." Nafi ta miƙe tare da ɗaukan mayafinta ta yi waje. Little ta ce, "In zo mu je?" Kai Nafi ta girgiza mata alamar a'a sannan ta yi gaba. Nafi ta fita ta shiga neman motarsa don ita kam bata ganta ba. Hon ta ji an mata wanda ya sa ta juya ta kalli inda ta ji hon ɗin. Nan ta ƙara sagun jikinta duk ya mutu, ga bacci ga tsoron me zai biyo baya. Tana zuwa jikin motar ya zuge gilas ɗin motar sannan ya mata alama da hannu akan ta shiga. Nafi ta buɗe motar ta shiga tare da rufe ƙofar. Bai mata magana ba sai jan motar da ya yi. Sai da suka yi nisa ya juyo ya kalle ta rai ɓace ce, "Wato ni ban isa da ke ba ko? Maganar saurayinki ta fitawa ko?"
Cikin mamaki ta kalle shi, ta daure ta ce, "Ban gane ba." Wani irin birki ya ja, sai da numfashinta ya gaba da wucin gadi. Nafi a tsorace ta kalle shi, ransa a ɓace ce, "Ban ba da sallahu ki gyara min fat ina ba?" Nafi ta kalle shi ta ce, "Ka faɗa, amma gani na yi me yana wani gyara maka gurinka bayan kuma kana da mata?" Asharaf mamaki ya kama shi, yaushe 'yan nan ta yi baki haka? To ita kin san ba 'yar wahala ba ce, dan na ce ki taimaka mata shine zaki tafi gidan saurayinki? Wani mugun kishi ne ya taso Nafi, ita ba 'yar wahala ba ce, kallon mamaki take mai. Ya ci gaba da cewa, "Sannan ke har kin isa in saki abu ki kama hanya ki tafiyar ki?" Nafi bata san sanda ta saki wani murmushin takaici ba, ta goge ƙwallon da ta taho mata ta ce, "Yaya, ba sai ka faɗa min magana akan matarka ba, na fi kowa sani ita ba 'yar wahala ba ce. Ni da ka ɗauko ni daga riga, mai shan madara da nono kullum, mai kiwon dabbobi, ai ni ce yar wahala." Jikinsa ne ya sanyi. A zahiri shi gidan saurayin ne baya son ta je, ya kuma rasa dalilinsa na rashin sanyin hakan, shi yasa ya sa ta aiki, ba wai wulaƙanta ta yake sanyi ba. Na fita share kwallarta, sannan ta ci gaba da cewa, "Yaya, ka mai da ni garinmu inda nake. Na fi kowa sanin ban da matsayi a gunka da ma sauran mutanen gidan. Little ce kaɗai mai sona, dama can ne haka Allah ya halicce ni da baƙin jini. Ubana ma ba sona yake yi ba, uwata ta ɗauki ƙanina ta tafi ta banni, ni ma ba ta sona ta bar ni a riga. Ban taɓa samun wani wanda yake sona tsakani da Allah ba in har ka cire min Little. Gwara ka ji ce an jawo ta." Kalamanta ne suka tsaya cak, ba ma su kaɗai ba, duk wata gaba da ke jikinta ji ta ya daina aiki. Shi kansa jawo ta da yayi abin ya bashi mamaki, me ya aikata? Sai dai ya kasa sakinta. Shiru ya ziyarci cikin motan, sun daɗe a haka. Shi kansa kunyar kallonta yake da abin da ya aikata. A zahirin gaskiya ya ji kunyarta sosai. Ya juya kansa yana kallon titi, ganin har yanzu. Daga bisani ya juyo ya kalle ta, ganin har yanzu numfashinta a ɗauke yake. Sannan ya yi saurin cewa, "Kewai yarinyar nan, yaushe kika yi baki haka? Sai magana kike ba tsayawa." Na fita buɗe baki za ta yi magana sai shakuwa kanta ta yi saurin sakawa a cinyoyinta tana ƙoƙarin mai da shakuwar. Asharaf ya yi saurin tada mota suka fara tafiya. Shiru ne ya sake biyo baya. Na fita ɗago a hankali ta kalle shi, ganin sun wuce hanyar gida ya sa ta ce, "Yaya, ina zuwa?" Kallon ta yayi, sannan ya mai da kansa kan titi tare da cewa, "Hotel." A tsorace ta kalle shi, sannan ta sa hannu a kafafunta ta matsa jikinta. Ya juya ya kalle ta, dariya ta kusa zuwa mai, ya ce, "Lalle yarinyar nan, me kike tunani?" Kallonsa ta yi, sannan a hankali ta ce, "Ba komai." A ransa ya ce, lallai makarantar nan ta ɓata yarinyar nan. Baya ji sanda ta zo garin nan ta ma san me ake nufi da aure, amma yanzu daga zancen hotel har tana wani matsa idanunta, shi me zai yi da yarinya karama ma kamar wannan? Nafi kam a ranta abubuwa da dama take ayyanawa, me zai mata a hotel kuma? Tunowa ta yi da sanda ya riƙe ta, sai ta yi saurin girgiza kai alamar a'a. Asharaf kam kallanta kawai yake, saura kaɗan ya bigi wata mota. Da sauri ya ja birki, sannan ya kalle ta ya ce, "Ba dai tunani kike yi ni kamar ni Asharaf zan yi miki wani abu ko? Ba na ji kin kai wannan matsayin, ko da kuwa me zan yi." Nafi wanda kalamansa suka ɓata mata rai ta ce, "Ni ba ban ce wani abu zaka min ba, sannan ko wani abu ne ma ai bana ji na kai wannan matsayin." Kallon mamaki ya sake yi mata, sannan ya haɗe fuska ta mau ya ce, "Da alama raini ya fara tasiri a tsakaninmu." Juya kai ta yi bata ce komai ba, sai ɗan kunkuni da take yi. A zuciye ya fizgi motar, lallai yarinyar nan shi take makunkuni. Sun isa hotel ɗin, ya ƙara sagun fakin. Kallon ta yayi sosai, sannan ya sa hannu ya fusgo hannunta da ƙarfi ya riƙe ta. Ta kalle shi cikin tsoro, ya kalle ta ya ce, "Me kika ce ɗazu?" Ɗan ƙaramin bakin ta ta turo gaba ta ce, "Ni me na ce?" Waye wani irin murmushi ya ce, "Baki ma san me kika ce ba ko? Rainin hankali ma ɗaki min, da alama ma zagi na kikai." Idanu ta zaro cikin mamaki, ta nemi ta ƙwace hannunta daga cikin nasa. "Yaushe? Ta yaya za a yi in zage ka, ko da kuwa naman jikina kake yankawa?" Ya kura mata ido sannan ya ce, "In kina so in yadda baki zagen ba, to ki faɗa min a ina kika ji zancen za a tare ni a hanyar zuwa ofis?" Kallonsa ta yi cikin tsoro, ya matso da fuskarsa kusa da nata ya ce, "What? Ba za ki iya faɗa ba ko?" Idanu ta kifta sannan ta haɗiye yawo, ya sa idanunsa cikin nata sannan ya ce, "Ba za ki iya ba?" Idanunta ta yi saurin maidawa ƙasa saboda wani abu da ta ji ya taho mata. Komawa ya zauna tare da ɗaukan wayarsa ya ce, "Ki jira ni ina zuwa." Yana kai nan ya yi hanyar fita.
Bata san sanda ta sa hannu ta riƙo rigarsa ba. Ya zo fita ya ji an riƙe shi, ya juyo ya kalle ta, sannan ya kalli rigar tasa inda ta riƙe. Nafi cikin tsoro ta ce, "Tsoro nake yi, yaya." Idanunsa ya kankance yana kallonta. Ta ci gaba, "Tsoro nake kar na zama silar jawo gaba ko faɗa a tsakaninku." Ashraf ya yi ƙaramar ajiyar zuciya sannan ya ce, "Nafisa, me kika sani? Me kika sani game da ni da 'yan uwana? Mutane sun ɗauka ganin fara'a a fuskar mutane shi yake nuna suna cikin farin ciki, sai dai abin san ba haka yake ba. Kowa da kike gani shi kaɗai ya san wace rayuwa yake a cikin zuciyarsa." Na fitai shiru, kanta na ƙasa, bata kuma sake cewa komai ba. Asharaf ya sa hannu akan haɓarta ya ɗago ta ya ce, "Asim ne?" Kai ta ɗaga mai tare da mai da kanta ƙasa. Asharaf ya ce, "Sake ni to in je in dawo, lokaci na tafiya." A hankali ta saki rigarsa ya fita, kallo ta bi shi da shi, jikinta duk ya gama sanyi. Shi kan Asharaf sam bai yi mamaki ba, dan dama jikinsa ya bashi hakan. Ya sani mutane da yawa ba san shi suke yi ba a gidan nan, amma kowa na ƙoƙarin ɓoyewa banda Asim. Yana shiga ya bada takardun da ya zo badawa sannan ya fito. To jama'a, duka duka yau ma anan za mu dakata a cikin shirin, sai idan Allah mai kowa mai komai ya kai mu gobe za ku ji mu da ci gaban shirin.
Na san kina sona dan